Daga cikin abin da ke tantance matsayin ka san wane ne kai, waɗannan sunayen Allah guda biyu din, da Ar-Rahman da Ar-Rahim. Dalili shine, idan ka cire sunan Allah wanda yake na jalala, Allahu, ismul jalala, idan ka cire shi, to babu sunan da ya fita dawuli a cikin al'umma irin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Har Imam Al-Ghazali ya kawo a cikin wani littafi nashi, ina ga yana kiran littafin, ya salam, ya salam, wani dai littafi ne na sharhin Asma'ullahi Husna. To Imam Al-Ghazali a wannan littafin nashi yakan kawo, yakan ɗauki sunan Allah, in ka cire shi ismul jalala din, yakan ɗauki kowanne sunan Allah ya kawo cewa to menene hazzin ɗan adam a cikin wannan suna. Kowanne suna da ka gani na Allah, to ɗan adam yana da hazzi a ciki.
Yana da rabo.
Yana da rabo a ciki. To me rabon ɗan adam a sunan Allah Ar-Rahman? Me rabon ɗan adam a cikin sunan Allah Ar-Rahim? Domin ai an ce takhallaqu bi akhlaqillah. Menene akhlaqillah? Akwai jin kai, akwai sawa a hanya, akwai tausayawa, akwai biyan buƙata. To duka waɗannan akhlaq din ana so ɗan adam ya ɗamfaru da su, wato ya kasance yayi tasiri da su. To Imam Ghazali sai ce wato rabon ɗan adam a cikin sunan Allah Ar-Rahman shine ya ji kan kowane ɗan adam, musamman mai sabo.
Musamman.
Musamman mai sabo, wanda kake ganin ya kauce hanya, to ka ji tausayin shi a cikin ranka. Ka san wannan matsayinka ne, cewa ka ji tausayin ɗan adam a cikin ranka, ka ji cewa abin da yake ɗin nan kaman kai ne yake muwa. Ka ji yadda za ka yi ka ɗora shi bisa hanya, ka ji yadda za ka yi ka taimake shi ya daina wannan abu. To wurin taimakon shi ya daina wannan abin, shi ma kalmar wane ne ni ɗin nan tana yin amfani. Shin za ka same shi cikin jama'a ne ka tozarta shi wurin ya daina wannan abin? Idan kai haka baka san matsayin kanka ba. Domin idan kai haka ka tozarta shi ne, shi kuma zunubi wani irin shu'umin abu ne. Za ka iya tozarta shi kan cewa ka zo da niyan ya bari ne, amma shi sai ya barin, sai Allah kai ya jarabce ka saboda wannan tozartawa da kai masa, domin kai baka san matsayin kanka ba. A nan ne maganan a kaman shigowar hizba take. Ma'ana al'amru bil ma'rufi idza zahara tarkuhu wa nahy anil munkari idza zahara fi'luhu. Kalmar iza zahara, iza zahara nan shine abin kalla a nan wurin. Wato kai umarni da kyakkyawan aiki a lokacin da bayyanan rashin yin umarni da kyakkyawan aiki ta bayyana ƙarara, gashi nan ana gani. Ta bayyana ƙarara, gashi nan ba a umarni da kyakkyawan aiki, kowa ya san yanzu ba a umarni da kyakkyawan aiki. To lokacin mahallin umarni da kyakkyawan aiki ya taso. Ko kuma gashi ana mummunan aiki, ta bayyana ƙararra mummunan aiki ne, gashi nan a fili, baya buƙatan sai na maka sharhin cewa wannan mummunan aiki ne. To a lokacin shi ma hani ga mummunan aiki ya bayyana. To kaga a nan dole sai ka san kanka. To wannan shine zai komar da mu wurin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga wani mummunan lamari a cikin ku, to yayi ƙoƙarin kawar da wannan abun da harshensa, ta hanyar Da ikonsa, ko biyadihi, da ikonsa.
Da ikonsa.
Wannan yana mahallin masu mulki kenan. To sai kasance gashi yanzu kai a matsayinka na dan adam kana ganin ana yin wani mummunan abu, amma baka da iko.
Wane ne ni kenan?
Wane ne kai? Sai ka kalli kanka a nan, wane ne kai a nan wannan mahallin da ake?
Cewa yanzu nan da kai matsayinka bai kai ka hana ba.
Bai kai ka hana ba.